Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda ga Abdullahi da babansa Abbas, wanda Imamul Bukhari ya ruwaito labarin wani bawan Allah daga cikin sahabbai daga cikin Banu Sahm. Ya yi tafiya tare da wani wanda shi ma yake cikin sahabban, ana ce masa Tamim ibn Aus Addari, lokacin yana Kirista bai musulunta ba. Suna hanyar tafiya sai shi wato wannan Assahmi ɗin sai ya yi rashin lafiyan da ya ga alamar cewa zai mutu, kuma suna kan hanya. Yanzu kuma baya da musulmi ɗan uwansa wanda zai masa wasici, shi kuma yana da ‘yan kayansa da ya samo na hanyar fatauci da neman abin hannunsa. Yana da kaya wanda ya samo na arziki wanda ya fi na sauran, amma kuma waɗancan ba musulmi ba ne. Don haka sai ya ɗauki alƙalami sai ya rubuta wasiya, wadda ya rubuta dukkan abubuwan da ya mallaka wanda ya bari saboda ‘yan uwansa a matsayin gado. Ya ce a cikin jakata akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Sai ninke ta, sai ya ɓoye a cikin jakar, sai ya shirya kayayyaki ya ajiye. Sai ya ce ma Tamimu Dari, ya ce gani nan ni yanzu na ga alamar cewa zan mutu a hanya, haka wannan kayan nawa in kun isa gida a kai wa iyalaina. Wasici na gare ku shine a damƙa shi a hannun iyalaina. Ana fahimta? Tamimu Dari suka iso suka dawo, sai suka kawo, a mun gode, mun gode, wane kuma ya mutu a hanya. Sai aka buɗe kaya aka bincika, akwai wata tasa ta zinari wanda take da tsada, ita tafi tsada akan komi a cikin kayan. Sai suka sace wannan tasar aka ɓoye ta, sai aka kai musu sauran kayan. Suna cikin bincike sai aka ga wasiƙa, ni wane wane wane, gashi nan na ga alaman zan mutu, amma na bar kaya kaza da kaza, yi listin ɗin kayan, akwai tasa ta zinare a cikin kayan. Suka nema suka rasa. Kai Tamimu, ina sauran kaya? Ce allan baran ba wani kaya, abinda kuka gani shine abin da ya bani. Wane kan ya mutu, ya za a yi? Ai sai dai mu ɗauki haƙuri, amma batun tone tone duk bai taso ba. Ku ɗauki jingina, wane ya mutu yanzu da shi ake yi, ba ta maganan kaya ba, ba wani kaya ban da wannan. Suka koma, rigima ta kaure, aka je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya saukar da wannan ayar ga yadda za a yi. Sai annabi sallallahu alaihi ya kira Tamimu, aka zo bayan sallah. Tamimu ya tsaya da shi da sauran 'yan uwansa kiristocin nan, suka rantse billahi la cewa su ba su ga wani kaya ba in ban da wannan. Shikenan sai aka bar su, sai ya zama wancan kayan ya zama za su ci kayan nan. Suka ɗauka suka sayar. Ana nan har an shekara, sai wannan kwanon sai ya bayyana, sai ‘yan uwansa suka gani, sai suka ce ga kayanmu nan. Lokacin da ake wannan abun kuma Tamimu har ya zo ya musulunta, shi ya manta an yaka. Sai aka dawo gaban manzon Allah sai suka ce mun kama kwanonmu, kuma ga shaida nan, ga takardan da ya bari ya faɗi yadda kwano yake kuma shine kaza. Annabi ya kira Tamimu, Tamimu ya ce gaskiya ne, yanzu kan na musulunta ba ƙarya, gaskiya ne. An fahimta? Saboda haka sai ya tuba zuwa ga Allah, waɗancan kuma aka dawo musu da kwanonsu. To wannan shine Allah ya faɗi hukunci daga yau. Idan mutum ya zama cewa yana hararan mutuwa ta hanyar ya fara rashin lafiya, to ana so ya rubuta wasiya. In zai rubuta wasiya, duk abin da ya san haƙƙi ne nasa saboda iyalansa ya rubuta. Duk abin da ya san haƙƙi ne a kansa wanda ya ci, wanda zai bar liability wa iyalansa ya rubuta. Bashi da yake bi, bashin da ake bin sa, alƙawuran da ya ɗauka kaza da kaza ya rubuta, saboda kar ka mutu ka bari. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Abdullah bin Umar, kar mutum ya bari har ya kwana ɗaya biyu bai rubuta wasiya ba in yana da wani abin da ya san haƙƙi ne da ya kamata ya rubuta. Jama'a an gane? To shine Allah ya gaya mana ga yanda ake yi. Ya waɗanda suka yi imani, idan kuka yi tafiya, in antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul maut, idan kuna cikin halin tafiya sai mutuwa ta zo muku, hinal wasiyati, kuma gashi kuna so ku ba da wasiya, to ithnani zawa adilin minkum, ku samu shaida mutum biyu daga cikin ku musulmi su zama shaida, amma masu adalci. In babu masu adalci to a samu su yi yawa wanda suka sani, saboda masu yawa ba za su yi ƙarya ba. An fahimci wannan? Idan kuma an rasa musulmi, to sai a samu wanda ba musulmi ba, su ma za su iya yin shaida. An fahimta?
Aw akharani min ghairikum kenan, in antum darabtum fa asabakum musibatul maut, in mutuwa ta zo ta same ku. To in aka zo aka kawo shaidun nan sun zo ga yanda za a yi, sai a zo da su bayan an yi sallah. Sallar ita ce sallar la'asar, don ita tafi ƙarfi a musulunci. Bayan sallar la'asar sai a tsai da su, sai a ce ku rantse da Allah, sai su rantse. Za su rantse su ce wannan abun za mu faɗa gaskiya saboda Allah, kuma ba za mu ɓoye gaskiya ba, in kuma muka yi haka muna daga cikin masu saɓo wa Allah. An fahimta? In aka yarda da rantsuwansu shikenan sai a yi abin da suka ce din wanda wancan mamacin ya gaya musu. Kun sai yanzu tunda baya nan, waye shaida ga sunan kuma ba musulmai ba ne, waye shaida ga sunan kuma musulmai ne, amma mun yarda da shaidar su. Shikenan in sun rantse ko suka ba da shaida, in musulmi ne suna ba da shaida sai a karɓa. Idan adilai ne, ba a samu adilai ba sai sun rantse, ko ba a samu musulmai ba sai sun rantse. Jama'a an gane magana? Idan suka ba da shaida aka karɓa, aka ga shaidar ta yi daidai da ƙara'in na gaskiya sai a karɓa. Idan ana jin shakka, fa in uthira ala annahu mastahaqqa ithman, in aka gane alaman ƙarya suke yi ko sun ɓoye wani abu saboda kansu ko saboda wani, a cikin shaidan sai suka ce mun rantse da Allah cewa ya ce a ba mu 10,000 a ciki, da ya zo rubutawa ya ce kaza namu ne, ana jin tsoron kada wannan rubutun sun ƙara a kai, ko kuma akwai fake, ko kuma abin da suka faɗa ba gaskiya ba ne. An gane ko? To sai a sa su sai sun rantse, kuma sai a zo sai bayan sallah. Idan an yarda da shi bayan sun rantse sai a karɓa, amma su da sun rantse sai ba a yarda da shi ba, to fa akharani yaqumani maqamahuma, yan uwan mamacin su kuma wanda dama an yi shaidan wanda zai iya sa su kuma ya taba cikin dukiyarsu ne. An ce a ba da 100,000 mawa ne, ko a ba da gidan wuri kaza mawa ne, kaga su za su cutu yan uwansa. To in su ba su yarda da wannan shaidan ba, sai a samu mutum biyu masu adalci daga cikin yan uwansa su ce ba mu yarda da shaidan waɗannan ba, sai a ce to kuma ku rantse. Fa yuqsimani billahi, sai su ya kumani maqamahuma, za su tsaya a madadin waɗancan na da. Fa yuqsimani billahi, sai su rantse da Allah su ce la shahadatuna ahaqqu min shahadati ma, za mu ba da shaidar da ta fita su, wa ma atadaina inna idhan lamina zalimin, ba za mu yi shishigi ba, ba za mu tsallake dokar Allah ba, in mun yi haka mun yi zalunci. To in suka yi haka sai su cancanci abin da suka rantse a kai din, sai a rusa shaidar waɗancan mutanen. Jama'a an gane da kyau? Shine Allah ya ce wannan shine haka ya kamata a riƙa yi in an zo ba da shaida akan haƙƙin wani wanda ya riga ya mutu. Wannan kuma shi ya fi sauƙin yadda zai sa waɗannan su ba da su faɗi gaskiya don saboda kada a ƙi karɓan shaidarsu. Wannan shine a taƙaice abin da Allah ya faɗa. Abdurrahman bin Nasir Sa'adi ya ce a ƙarƙashin wannan aya akwai fa'idoji ga suna a gurguje. Na ɗaya, muna fahimtar cewa wasiya abu ne a cikin addini, don haka kowa ya rinka yin wasiya, kar ya bari ya mutu ya bar mutane da damuwa. In akwai liability a kanka ko akwai right a naka, to ka rubuta ka faɗa, ko ka faɗa ko ka yi rubutu, duk wannan ɗaya daga cikin wasiya ne.